Bismillahir Rahmanir Rahim. Gani nan tare da Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe a nan Abuja, inda za mu tattauna kan wata tambaya ɗaya ko biyu insha Allah. Akar makalla, muna so a taƙaice ka faɗa mana matsayin Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma matsayin manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai matsayin Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicci bayi gaba ɗaya. Dukkan wani abu da ke rarrafe a bayan ƙasa yana cikin halitta Allah madaukakin sarki. Shi ya halicci annabawa, shi ya halicci mala'iku, shi ya halicci aljanu, shi ya halicci mutane, sauran mutane, shi ya halicci dabbobi da ƙwari da tsuntsaye. Duk abin da ka gani ko ka ji motsinsa ko ka taɓa da hannunka yana cikin halitta ta Allah madaukakin sarki. Sannan Allah madaukakin sarki shi kaɗai ake kaɗautawa da bauta, ba a bauta wa kowa sai Allah. Shine ma'anar la ilaha illallah, ba abun bauta bisa cancanta sai Allah madaukakin sarki shi kaɗai. Allah madaukakin sarki shine wanda ake dogaro gare shi. Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa Alƙur'ani mai girma, shine al-ahad, yace qul huwallahu ahad. Allah shine ɗaya ɗaya bai da na biyu. Allahu samad. Allah shine wanda dukkan halittu suke mai da buƙatar su zuwa gare shi, alhali shi kuma shi bai da kowace irin buƙata zuwa ga halittarsa. Lam yalid wa lam yulad, shi Allah madaukin sarki bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sannan babu wani tamka da za a kwatanta shi a ce shi ma tsara ne ga Allah madaukakin sarki. Wannan shi ake cewa Allah shine ubangijinmu, a gare shi muke dogara, shi zuwa gare shi muke mika dukkan bukatunmu. In za mu yi addu'a za mu ɗaga hannu, shi za mu roƙa. Wannan shine Allah madaukakin sarki, abin bautar dukkan halitta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma shine annabi da Allah madaukakin sarki ya turo wa duniya gaba ɗaya domin ya shiryar da ita, ya kira ta zuwa ga shiriya, ya zama rahama ga al'ummar duniya baki ɗaya. Bayan Allah madaukakin sarki, a dukkan halittar Allah babu mai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu mai matsayinsa, babu mai girmansa. Shi yasa idan ka ce la ilaha illallahu bata gama cika ba sai ka ce Muhammadun Rasulullah. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. An ce manzon Allah ne, abinda ake nufi da'atuhu fi ma amar, dole kai masa da'a cikin dukkan umarnin da ya bayar. Kuma dukkan wani dan adam da ya baka umarni da ya ci karo da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za a aiki da shi ba. Shine da'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar. Duk labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, labarin yayi daidai da hankalinka bai daidai da hankalinka ba, hankalinka ne takaitacce, wato dole ka da wannan labarin, saboda shi as-sadiqul masduq ne, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wato shine ake cewa wato wa tasdiquhu fi ma akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Sannan duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani yace a bari, to dole ka nisance shi. Duk abin da ya tsawa yace kada a yi, to lalle kada a yi. Sannan wa Allah yi ubadallah illa bima shara. Sannan kada ka kuskura ka bauta wa Allah madaukin sarki da wata ibada sai ibadar da ta fito daga shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fi son sa fiye da kowa a duniya. Dukkan mu in ka tara mu ba mu kai darajar yatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ba. Uwata da ubana fansa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan shine wanda dole ka so shi a zuciyarka, dole ka kaunace shi, dole ka girmama shi, dole ka ainihin wato bashi dukkan matsayi da girma da Allah maɗaukin sarki ya bashi. To amma duk da wannan girma da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai yadda cewa a bauta masa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake gwada wa duniya cewa shi ma bawa ne na Allah da Allah maɗaukin sarki ya turo shi domin isarwa al'umma da sako. Yakan ce la tadaru ne kama adaratin nasahal masih na Maryam, inna ma ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Manzon Allah ce kar ku kuskura ku wuce gona da iri wajen ziga ni, kamar yadda Kiristoci suka yi wa Annabi Isa dan Maryam. Idan kuna so ku bani matsayina ku ce bawan Allah kuma manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai taɓa yadda ko da wasa a ɗauki sifar Allah a bashi ba. Wannan ne dalilin da yasa da wani ya zo ya ce manzon Allah ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka zo ka so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya masa wa'azi ya ce aj'altani lillahi niddan bal ma sha Allahu wahdahu. Kana so ka sanya ni zama kishiya ga Allah? To ni ban kai in zama kishiya ga Allah ba. Idan Allah ya so an riga an gama. Wasu sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah anta sayyiduna wa ibnu sayyidina, kai ne shugabanmu kuma dan shugabanmu. Wannan gaskiya suka faɗa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaban dukkan halitta, dukkan yayan Annabi Adam. To amma sai dai a Larabci kalmar sayyidu tana ɗaukar ma'ana guda biyu.
Tana ɗaukar ma'anar shugaba, tana ɗaukar ma'anar Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san me suke nufi, suna nufin shugaba ne, ba Ubangiji suke nufi ba. Amma dan kada a samu wasu daga baya su zo su yi kuskure su ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su bashi matsayin Ubangiji, manzon Allah sai da ya gyara musu. Da suka ce anta sayyiduna wa Ibnu sayyidina, sai manzon Allah ya ce musu as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. Allah mai girma da ɗaukaka shine as-sayyid, shine Ubangiji. Saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai so a yi shirka da Allah madaukin sarki a cikin karantarwarsa. In kana karanta Alkur'ani mai girma zaka ga a duk manya-manyan mukamai da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya zo kansu sai ya kira shi da bawa, saboda kare kada wani jahili ya yi shirka a cikin addinin musulunci. Qur'ani ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Abdihi dinan duk duniya sun yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne shugaban bayin Allah gaba ɗaya. Allah ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Allah ya ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina. Abdina dina ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Abdihi dina ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Abdullahi na ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka dole ne a matsayinka na musulmi ka san wa ake ce Ubangiji, ka ba shi haƙoƙinsa. Ka san wa ake ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam matsayin shi da haƙoƙinsa. Idan kai wannan, to a lokacin ne ka zama cikakken musulmi.
Na'am.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana daga abin da ya karantar da mu domin mu gane matsayin Allah. Sai yake cewa fa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka roƙa, ka roƙi Allah. Idan zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Wannan ana magana cikin lamurran da ba mai yi sai Allah, ba mai ba da su sai Allah. Duk aikin da Allah kaɗai ke yi, duk abin da Allah kaɗai ke ba da shi, shi kaɗai ya keɓanci kansa da wannan wato matsayi, to ba a jingina shi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a jingina shi zuwa ga sauran annabawa. Idan mutum ya haka, to ya aikata laifi babba, domin Allah ya ce wala ya amurakum an tattakidun mala'ikata wan nabiyina arbaba ay ya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Allah ya ce bai umurce ku ba ku riƙe mala'iku a matsayin iyayen giji, bai umurce ku ba ku riƙe annabawa a matsayin iyayen giji. Idan kuka riƙe annabi a matsayin Ubangiji ko mala'ika a matsayin Ubangiji, annabin kuma ko yana cikin ulul azmi minar rusul, cikin annabawa, ka riƙe ɗaya a matsayin Ubangiji, to kafirci ne. Shi yasa Allah ya ce ayi amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Yanzu Allah zai umarce ku da kafirci bayan kun riga kun zama musulmi. Ashe a riƙe annabi a matsayin abin bauta kafirci ne. Wannan dalilin da yasa Kiristoci da suka bauta Annabi Isa muka ce kafirai ne. Wannan dalilin da yasa Yahudawa da suka bauta wa Uzairu muka kira su da kafirai. Kenan Allah maɗaukin sarki shi ake kaɗaitawa da bauta. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kaɗaita shi da risala da shari'arsa. Kuma dole ka so shi fiye da kowa a duniya, ka girmama shi fiye da kowa a duniya, ka so shi fiye da babanka, ka so shi fiye da uwarka, ka girmama shi fiye da kake ganin girman babanka, ka girmama shi kamar da kake ganin fiye da kake ganin girman mahaifiyarka. Ka yi ladabi wajen kiran sunansa. Shine ma in zaka kira sunansa sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Irin magana ta subul da baka da zarbabiya da zaka yi tsakaninka da yan uwa mutane, to ba a yadda ka yi shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Shi yasa ba ma zaka kira sunansa kai tsaye ba, kawai ka ce ya Muhammadu idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kake nufi. A'a, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum wato ba'da. Kai ba wannan ba, hatta Allah madaukakin sarki da ya halicci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake, in kana karanta Alqur'ani mai girma, ba inda Allah ya kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as a second person, yana magana da shi kai tsaye, ya ce masa Muhammadu. Allah baya yin haka. Allah ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani mai girma har sau huɗu, amma dukansu sunan ya zo ne a matsayin third person. Allah yana ba da labari ne sai sunan ya shigo ciki. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammadun rasulullah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Nuzila ala Muhammad. Duka a cikin labari ne Allah yake bayarwa sunan manzon Allah ya fito. Amma idan Allah zai magana da annabi kai tsaye, sai dai ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil.
Saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a Qur'ani mun ga yadda Allah yake kiran annabawa da sunayen su kai tsaye. Allah ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Allah ya ce ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka. Allah ya ce ya Musa inni ana rabbuka fakala ana alayka. Ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Ya Dawudu inna ja'alna khalifatan fil ard. Ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi takizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Ya Ibrahimu a'rid an haza. Ya Yahya kuzul kitaba bi quwwa. Ya Zakariya inna nubashiruka bi gulami. Annabawa Allah yana kiran su kai tsaye, amma Qur'ani daga Bakara hannasi ba inda Allah ya ce wa annabi ya Muhammadu, saboda girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine annabin mu, shugaban annabawan ma gaba ɗaya. Halitta Allah da mala'iku da aljanu da mutane, Allah bai taɓa yin wata halitta mai daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda Allah yake so kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma duk da haka Allah shine Ubangiji, shi ake bautawa. Shi annabin ya zo da saƙon Ubangiji ne, kuma darajojin nasa Ubangiji ne ya bashi waɗannan darajoji, wanda idan baka bashi waɗannan darajojin ba to baka zama mai bauta zuwa ga Ubangiji ba. Da wannan ne za ka gane wa ake cewa Allah kuma wa ake cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Farin jakada, waye shi, waye kamar shi, waye sama asali ya nashi duniya, waye kamar shi, duk wanda yake kama ya gaba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, akar makalla, a kusa da ƙarshe, shin wanda ya ce Allah ka bani ka kai gaban annabi, ko kuma wanda ya ce ya annabi misali aljanna ta yi zamanta ina tare da manzo, ko kuma wanda ya ce ya wa zai taimake ni sai ya annabi, shin waɗannan mutane me matsayin su ne?
Wayannan duka kalmomi ne na jahil da kalmomi na ilimi. Akwai buƙatar a karantar da mutane su gane yaya ake magana da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan menene abin da ake jingina zuwa gare shi. Irin wayannan kalmomi za ka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa yin irin wayannan kalmomi. Tabi'ai ba za ka samu irin wayannan kalmomi a cikin su ba, da sauran magabata. Matsalar da aka samu yawanci masu yabo ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yabon manzon Allah ibada ne, yabon manzon Allah akwai lada, alama ce ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma matsalar da ake samu da dama daga cikin su ba su ilimin addini ba, ba malamai ba ne, kuma ba gaban malamai suka je malamai suka gyara musu suka nuna musu yadda za a yi ba. Daga nan ne ake ta samo irin waɗannan kalmomi, waɗanda wasu kalmomi ne na shirka, wasu kalmomi ne na jahilci, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su faɗa a gabansa da zai hana su. Wata kuyanga ta zo tana ainihin wato begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shi. A cikin maganar sai take cewa a cikin mu akwai annabi wanda ya san abin da za a yi gobe. Nan take manzon Allah ya taka mata burki ya ce a'a, ki daina faɗin wannan magana, amma sauran maganganun da kika yi a baya masu kyau ne, amma wannan kuskure ne. To kenan dole a san irin kalmomin da ake amfani da su wajen jingina su zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba haka ba sai a jingina wa annabi kalmar da manzon Allah ya fi kowa barranta daga wannan kalma.
Na'am, a ƙarshe akar makalla, akwai malamai da suke cewa akwai buƙatar a koma koyar da tauhidi, don da alamu kamar tauhidin nan bai shiga jikin musulmi a Najeriya ba. Me za ka ce kan wannan?
Dole ne a karanta da mutane tauhidi su san menene aqidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da duniya, wanda akan ta yayi jihadi, akan ta yayi rigima da kafiran Makka, akan ta yayi hijira daga Makka ya koma zuwa Madina, akan ta aka yaƙin Badar, akan ta aka yaƙin Uhud. Shine aqidar ta Allah madaukin sarki da bauta da kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da risala. Wannan tauhidin dole a ci gaba da karantar da al'umma shi. Ba tauhidi irin wanda ake karantar da jama'a na rudu ba. Kwanan da nake jin wani yana cewa matsalar da aka samu ai mutane ba su san tauhidi ba ne, shi yasa suke ƙoƙarin su raba annabi Muhammadu daga Allah, su ce Allah daban annabi Muhammadu daban. Kaga shi wannan aqidarsa da Allah da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abu ɗaya ne, kamar da irin aqidar Kiristoci da suka ce da Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhu mai tsarki, kuma duka allolin guda uku a cure suke a wuri ɗaya, su suka sake ba da Allah guda ɗaya. Wannan aqida tashi ba da bambanci da aqidar Kirista. Wasu yake cewa mato wai su da ci gaban su a tauhidi ya kai ga sun gano komi ma Allah ne, wai yanzu ga wasu ma suna so wai Allah ma su raba shi da annabi. Shi a wurinsa wannan kyamara da kake ɗauka na Allah ce, hular da ke kankan nan Allah ne, fankar da ke hura maka iska Allah ne, wannan teburin da wannan katakon duka Allah ne. To tunda dukkan su ma Allah ne, to yaushe ma har za a zo ana magana a ce Allah daban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daban? Idan ka zo kana ma cewa Allah daban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daban, me ya kawo kalmar daban daban? Wannan duka wasu istilahat ne na jahilci da aka samu su da ba su da asali a cikin addinin musulunci. Dole ka san matsayin Allah, ka san matsayin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan idan baka yi wannan ba kana cikin matsala. Saboda haka karantar da al'umma tauhidi wannan ya zama wajibi.
Yawwa, wato dai duk mai neman taimako abubuwa da ya nema wajen Allah, amma ba wai ya ce Allah ya karɓa ya kai gaban annabi ba.
Shi annabi da kansa ya ce fa iza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa ka roƙi Allah. Yace wa iza sta'anta fasta'in billahi, idan zaka nemi taimako ka nemi taimako wajen wa? Allah. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Kenan duk wanda ya sabanin wannan yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai yi aiki da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda annabin nan ya faɗa dole mu masa da'a, shine ma'anan da'atuhu fi ma amara, mu masa da'a cikin umarnin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Shi kake karantawa a suratul Fatiha kake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kaɗai muke bautawa kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. Saboda wannan shi ake cewa maf'ulun bihi al-muqaddam. Duk inda aka same shi yufidul hasr, yana nuna banda Allah babu wanda ake bautawa sai Allah shi kaɗai. Haka banda Allah babu wanda ake neman taimako a wajensa, wato ai a cikin abin da Allah maɗaukin sarki kaɗai yake badawa, a cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya hore wa bayi su ma su bayar, na iya neman taimako a wannan, ba laifi ba ne, ba shirka ba ne. Ina iya cewa ka bani bashin 20,000, bawa na iya ba da bashin 20,000. Ina iya cewa ka zo ka taimaka ka buɗe min ƙofar motata, bawa na iya buɗe min ƙofar motata. Ina iya cewa zo ka sauke min wannan jakar daga ka na kasa ɗorawa ko na kasa saukewa, bawa na iya yin wannan. Wannan shine abin da Allah ya barwa waninsa yana iya, kana iya neman taimako a wajensa. Amma duk abin da Allah maɗaukin sarki ke ɓanci kansa da shi, to wannan ba a neman shi a wajen kowa sai wajen Allah maɗaukin sarki. Wannan ita ce aqida ahlus sunna wal jama'a.
Alhamdulillah. Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, mun gode ƙwarai. Sai dai in ce idan wani ya ji wannan ya ce ma kai makin annabi ne, me za ka ce masa?
To sai in tambaye shi in ji to shi menene abin da yayi da yake gwada soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ya karanta da mu da hujjoji a Qur'ani da hadisi. Kullum a shirye muke, abin da muke ba daidai ba ne, ran da muka gane gaskiya mu bari mu riƙe gaskiya. Amma in ya faɗa kawai baya da hujja, to sai in tausaya masa in addu'a Allah ya shirye da shi.
Amin summa amin. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.